A karon farko ƙasar Saudiyya ta ba da tabbacin cewa an fara tattaunawa da ɓangarorin soji da kuma dakarun karta kwana na RSF da ke yaƙi da juna a Sudan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a Khartoum.
These are the first such talks since fighting broke out in Sudan more than
Wakiliyar BBC ta ce wannan shine karon farko da aka fara tattaunawa tun bayan fara yaƙin na Sudan fiye da makonni 3, kuma tun a lokacin an kashe ɗaruruwan mutane, dubban ɗaruruwa sun tsere, sannan Khartoum, ɗaya daga cikin manyan biranen nahiyar Afirka, ya zama fagen daga. Ma'aikatar harkokin waje na Saudiya ta ce wakilan ɓangarorin biyu da ke yaƙi sun tattauna a ranar Asabar da kuma wato ranar Lahadi. Ana sa ran tattaunawar za ta ci gaba tare da fatan cimma tsagaita wuta. Rahotanni na nuna yiwuwar Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta makawa kamfanonin China da dama takunkumai waɗanda ƙungiyar ke zargi da taimakawa sojin Rasha. Jaridar Financial Times a Birtaniya ta ce akwai masana'antu bakwai waɗanda ake zargi da sayarwa Rasha kayayyaki da za a yi amfani da su a matsayin makaman yaƙi. Wannan dai shine karon farko da EU za ta ɗaura wa kamfanonin China takunkumai tun a lokacin da Rasha ta ƙaddamar da yaƙi a Ukraine. Tuni dai Amurka ta sanya wa wasu daga cikin kamfanonin na China takunkumai. To sai dai fa kafin a amince da wannan matakin, sai dukkan ƙasashe mambobin EU 27 sun rattaba hannu kan wannan buƙatar. Ƙungiyar ta EU dai ta yi gum da bakinta akan wannan al'amarin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. Amurka ta yi Allah wadai da matakin ƙasashen Larabawa na sake mayar da Siriya cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta Arab League. Wannan na zuwa ne shekara 12 bayan dakatar da Siriya daga cikin ƙungiyar biyo bayan farwa masu zanga-zanga da ke goyon bayan demokradiyya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce Damascus bata dace da sake shiga ƙungiyar ba.
I think it's born of frustration with the United States that after a pretty
Joel Rayburn, tsohon wakilin Amurka na musamman a Siriya kenan, ke cewa yana ganin abin takaici ne ga Amurka, wato ga ita Amurka, saboda an shafe tsawon shekara ana neman warware matsalar da ke Siriya, amma wato ƙarƙashin gwamnatin da ta shuɗe, amma hukumomi a ƙasar ba su ba da haɗin kai ba. A 'yan baya-bayan nan alaƙa tsakanin Siriya da sauran ƙasashen Larabawa ta fara farfadowa, amma Qatar da ke adawa da matakin mayar da Siriya cikin ƙungiyar ta ce tana fatan yanzu Damascus za ta nemi hanyar warware rikicin da ta jima tana fama da shi. Qatar dai ta tsaya kai da fata cewa ba za ta mayar da dangantaka tsakaninta da Siriya ba har sai wannan ya faru. Kafafen yada labarai a Amurka sun yi zargin cewa ɗan bindiga daɗin nan da ya harbe mutane takwas a wani kantin sayar da kayayyaki a jihar Texas ranar Asabar mai tsananin aƙidar ra'ayin riƙau ne. Suka ce an samu wata sarƙa a jikinsa da ke ɗauke da haruffan RWDS waɗanda ke nuna irin masu aƙidar. 'Yan sanda a Dallas dai ba su bayyana sunan maharin ba ko kuma dalilan da suka sanya shi ƙaddamar da wannan harin. 'Yan sandan dai sun kashe shi nan take, kuma shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci majalisar ƙasar ta haramta amfani da muggan bindigogi. To labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na BBC. To za mu fara shirin da tattaunawar da ake yi a Sudan, inda yayin da aka kama hanyar shiga mako na huɗu ana gwabza fada a Sudan ɗin tsakanin ɓangarorin ƙasar biyu na sojin gwamnati da kuma dakarun karta kwana na Rapid Support Forces ko RSF. An fara gudanar da tattaunawar sasanci tsakanin wato ɓangarorin biyu a Saudiya. Amurka da Saudiya ne suka shirya tattaunawar wadda ake yi a birnin Jidda. Sai a daren da ya gabata ne dai gwamnatin Saudiya ta tabbatar da cewa an fara wannan zama kwana 2 bayan ɓangarorin biyu da ke yaƙi sun tura wakilai. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
A wasu sanarwa da gwamnatin Saudi Arabia ta fitar wadda ke tabbatar da wannan zama na neman sasanta rikicin na Sudan, ta ce an buƙaci ɓangarorin da ke gwabza wannan faɗa da su yi ƙoƙarin ganin an cimma abin da aka kira dakatar da buɗe wuta ta gaske ta ɗan lokaci domin bayar da damar kai agaji inda ake buƙata. Sai dai ire-iren wannan yunkuri na dakatar da buɗe wuta da aka yi a baya ba su yi tasiri ba, domin ɓangarorin biyu ba su mutunta yarjejeniyar ba. Haka kuma sanarwar ta yi maganar ƙoƙarin mayar da muhimman ayyukan jin daɗi da kyautata rayuwar jama'a. Ci gaba da wannan yaƙi da a yanzu ya kama hanyar shiga mako na huɗu da farawa, shakka babu zai ci gaba da raba al'ummar da ke ƙasar da waɗannan muhimman abubuwa na rayuwa da.
Da suka hada da asibitoci. A fili dai take cewa daga irin bayanan da sanarwar ta Saudiya ta kunsa, yanzu ne ma aka fara wannan shiri na tattaunawa dakatar da buɗe wutar. Hasali ma dai zuwa yanzu babu wata alama da ke nuna yunkurin na da wani tasiri.
To rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan, kuma har yanzu muna kan batun tsaron ne, amma yanzu a Nijar. Inda rahotanni da ke fitowa daga jihar Tilaberi na jamhuriyar Nijar ɗin ke cewa wasu dakarun ƙasar sun rasa rayukansu yayin da suke aikin sintiri a yankin Samira. Sai dai babu wani cikakken bayani kan yadda lamarin ya faru. A jihar Maradi kuwa, dakarun Operation Farautar Bishiya sun yi nasarar kama wasu 'yan bindiga da suka kai hari a wasu ƙauyuka na yankin Gidan Rumji, waɗanda suka kore shanu masu yawa. Daga Yamai, Cimayila Isufu ta aiko mana da wannan rahoton.
Da yammacin jiya ne rahotannin da suka hito daga yankin Samira na jihar Tilaberi suka ambato dakarun Nijar kin na Garde Nationale su bakwai a matsayin waɗanda suka rasa rayukansu dalilin taka wani abu mai fashewa da motar da ke ɗauke da su ta yi. Dakarun dai na yaƙin sintiri ne a yankin mai fama da matsalar tsaro. Kawo yanzu ba wani cikakken bayani kan wannan lamari. Har yanzu ma'aikatar tsaron ƙasar ba ta kai ga fitar da wata sanarwa ba kan faruwar lamarin. Sai dai a wani ɓangare na daban kuma, jami'an tsaron na Operation Farautar Bishiya ne suka yi nasarar cauki wasu 'yan fashi a kan iyakar yankin Maradi da ke fama da matsalar satar mutane don neman kuɗin fansa da dabbobi. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari a jere a ƙauyukan Gwaigwai da Takalmawa a cikin gundumar Gidan Rinji, inda suka yi nasarar kore dabbobi masu yawa. In ji rahoton jaridar Yusuf Domaradi, jami'an tsaron na Operation Farautar Bishiya da ke sintiri a wannan yanki na Gidan Rimji sun tare 'yan bindigar, inda suka samu nasarar cin masu kafin su ƙetare iyaka. In ji rahoton, jami'an tsaron sun kama 'yan fashi guda biyu da ransu, sannan sun kwato duk shanun da aka sace. Ci gaba da binciken yasa aka samu nasarar cafke wasu mutane biyu da ke da hannu a ciki. An kama bindigogi kera AK-47 guda uku, harsasai guda 23, majallu biyar da na'urorin tafi da gidanka guda biyu. Abinda ya fi ɗaukar hankali, in ji jaridar Tale Suful da Maradi, shine waɗanda ake zargi da aikata laifin matasa ne da ba su wuce shekaru 17 zuwa 20 ba. Wannan wata kwakwarar hujja ce, in ji jaridar Tale Suful da Maradi, ta yadda ake amfani da yara a wannan lamari na fashi da makami. Shaidu da dama sun tabbatar da kasancewa yara ƙanana a cikin ƙungiyoyin da ke satar shanu da yin garkuwa da mutane a ƙauyukan kan iyaka. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai makwabciyarta Najeriya, inda matsalar kisan kai irin wadda mahaifi ko mahaifiya kan kashe ɗa ko ɗa ya kashe mahaifa ko ɗan uwa ya halaka ɗan uwa wani al'amari ne da yanzu yake karuwa a ƙasar, inda alal misali ko a 'yan kwanaki da suka gabata aka zargi wani matashi ya kashe mahaifiyarsa ta hanyar daɓa mata wuƙa a jihar Kano da ke arewacin ƙasar. Aminu Sabo Dambazau, malami a sashen kimiyyar zamantakewar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani kan dalilan da ke haddasa yawan aukuwar hakan da kuma abin da ya kamata a yi don shawo kan matsalar.
Abubuwa da yawa suna faruwa wanda ke sa mutane da yawa yanzu a wannan zamanin sukan kashe iyayensu, su kashe matansu, wasu ma su kashe 'ya'yansu, wasu su kashe 'ya'yan maƙotansu. Wato a taƙaice masana sun gano cewa taɓarɓarewar tarbiyya da wannan al'umma take fama da shi sakamakon ƙaruwa na talauci, rushewar ilimi da kuma rashin ganin wato na gaba, wato da rashin kyautata zamantakewar mata taɓarɓare, matsaloli irin kamar na rashin jituwa a tsakanin tsarin iyali, ƙaruwar sake-saken aure, waɗannan matsaloli barkatai, wato shi ne bature ke kira moral decadence.
To me ke ƙarfafa hakan kuma?
Abin da ke ƙarfafa matsalar nan shine cewa wato yawancin mutanen da suke shiga wannan harka ta kashe mutane, wato na farko mun ce akwai ƙirƙirar zuciya. To ƙirƙirar zuciya nan tana faruwa ne sakamakon bazuwar miyagun ƙwayoyi, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda yake sa mutane da yawa sukan fita daga hayyacinsu. Wannan yana sa mutane da yawa wato tausayi yakan gushe. Idan tausayi ya gushe, to ba mamaki za ga yawanci irin wannan mutanen ba za su yi la'akari da me zai je dawo ba, za su iya kashe wanda yake kusa da su, za su iya rusa dukiya, za su iya kunna wuta ba tare da la'akarin da wato makoma ba.
To ya aka yi wannan matsala ke ta ƙaruwa?
Abin da ya sa wannan matsala take ƙaruwa muhimmi guda ɗaya ne. Idan aka samu rashin kwakwaran hukunci, hukunta wanda suke aikata wannan laifi. Idan aka gaza samun wato shugabanni wanda za su zama abin koyi Waɗanda za su tsaya su kula da rayuwar al'umma, su kula da iliminta da tarbiyyarta da zamantakewarta, to dole ne ka samu irin wannan. To saboda haka.